Mai son samun lamani, zaman lafiya a rayuwarsa duniya da lahira, kai shiga ƙunci, kai shiga matsala, to wallahi riƙe Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zauna lafiya. Shi sa kaga mu zaune lafiya muke, mu musulmi. Wallahi tallahi zaune ban lafiya muke, ba wanda muke ɗaɗɗar da shi. Amma wannan dai bin ga suna nan madan su ji tsoron Allah shi kadai, suna ji tsoron waliwa ne, suna ji tsoron waliwa ne, suna tsoron kasa sabawa ne. Muku duk ba ma jin sai da kasan tsimma haka suke mu a wajen mu. Mun taba challenge, wato in sun isa waliyan, tunda mu bai da su ba, su ƙwace arzikin mu ko kuma su kashe mu. Koko ba mu yarda da su ba, mun ce ban mu yarda su kashe mu in sun isa, ko su ƙwace arzikin da muke ciki, ko da lafiyar da muke ciki. Suna da iko? Ƙaryar banza kawai. Kuma har mutum yana jin tsoron wayannan mutanen, ko har a gaya maka kuka ka tsakana wani wahala akan su. Ina fatan fahimta. Amma Allah dole a ji tsoronsa. Ina fatan fahimta. Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Allah ce ka ku ji tsoron wayannan duk ba ni kadai za ku ji tsoro na. Ina fata an fahimci wannan abin.